A ƙoƙarinsa na ƙara haɓaka tattalin arzikin al'ummar yankinsa, mai girma shugaban ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, Alhaji Sani Ahmad Mai Rago, ya kashe miliyoyin kuɗi wajen sayo magungunan kiwo da allurar rigakafin cizon kare domin ƙara inganta lafiyar dabbobi da za a zagaya mazaɓu domin yi wa karnuka da sauran dabbobin gida. A don haka mai girma Honorable Sani Ahmad Mai Rago ke gayyatar ɗaukacin al'umma, musamman ma makiyaya, mafarauta da duk masu kiwon dabbobi a ɗaukacin mazaɓu 15 na ƙaramar hukumar, kowa ya kawo dabbarsa wajen ƙaddamar da wannan rigakafin dabbobi domin duba su tare da bada magunguna a kyauta. Za a ƙaddamar a ranar Litinin 29 ga watan nan da muke ciki na Disamba shekarar 2025 da ƙarfe 10 na safe a asibitin dabbobi da ke cikin NPI a ƙaramar hukumar ta Dawakin Kudu. Za a ci gaba da zagayen yin rigakafin a sauran mazaɓu daga ranar Talata. Lallai wannan abin ayaba ne. Gaba dai, gaba dai, Honorable Mai Rago. Wannan sako ne daga shugaban sashen noma na ƙaramar hukumar ta Dawakin Kudu, Nafi'u Sani Dan Hassan, a madadin shugaban ƙaramar hukumar.